Ku fara danna subscribe domin samun bidiyon mu idan mun ɗaura, sannan ku danna ƙararrawa domin sanarwa. Fassarar mafarki, darasi na 10, tare da ni Admin 9 daga nan tashar mu ta YouTube mai suna Gidan Tara. Fassarar mafarkin gona. Muhammad ibn Sirin a cikin littafinsa na fassarar mafarki ya ce, idan mutum ya yi mafarkin ya gan shi a cikin wata gona ko a tsakiyar wata gona wacce take da shuke-shuke koraye, to wannan mafarkin nasa yana nuna alkhairai da yawa, sannan yana nuna cewa shi wanda ya yi mafarkin zai samu alkhairai da arziki a nan gaba. Sannan kuma a wani ɓangaren mafarkin nasa yana nuna cewa Allah Subhanahu wa ta'ala zai azurta shi da haihuwar ɗa namiji a nan kusa. Amma idan mutum mara aure ya yi mafarkin cewa ya sayi gona, to wannan mafarkin nasa yana nuna cewa shi wanda ya yi mafarkin, kuma alhali shi wanda ya yi mafarkin baya da aure, to wannan mafarkin nasa yana nuna cewa shi wanda ya yi mafarkin zai yi aure, zai auri wata mace wacce a da ta taɓa yin aure. Amma idan mutum mai aure ya yi mafarkin cewa ya sayi gona, to mafarkinsa yana nuna cewa lokacin rabuwarsa da matarsa ya zo. Imam Annabulsi cewa ya yi, idan mutum ya yi mafarkin gona ko kuma ya yi mafarkin shuke-shuke koraye, to wannan mafarkin nasa yana nuna masa cewa zai shiga wata shekara wacce take cike da alkhairi da arziki. Sannan kuma bayan haka mafarkin nasa yana nuna masa cewa zai samu wasu labarai na farin ciki da jin daɗi a nan gaba kaɗan. Amma idan mutum marar lafiya ya yi mafarki, a cikin mafarkinsa ya ga shuke-shuke koraye, to wannan mafarkin nasa yana nuna cewa lokacin samun warkewarsa ya zo. Amma idan mace mara aure ta yi mafarkin gona, to wannan mafarkin nata yana nuna cewa lokacin haɗa alaƙarta ta soyayya mai ƙarfi da wani mutum ya zo. Sannan kuma bayan haka mafarkin yana nuna mata cewa wasu abubuwa da ta ke burinsu a cikin zuciyarta da wasu shirye-shirye da take burin cewa su cika, to lokacin cikarsu ya yi da izinin Allah Subhanahu wa ta'ala. Amma idan mace mai aure ta yi mafarkin gona, to wannan mafarkin nata yana nuna mata cewa za su ci gaba da rayuwa ita da mijinta da 'ya'yanta a cikin sutura, a cikin rufin asiri da jin daɗi. Amma kuma idan ya zamana cewa mafarkin da ta yi shuka ce kawai, shuke-shuke ne koraye ta gani a mafarki, to wannan mafarkin yana nuna cewa za ta samu ciki a nan gaba. Amma idan mace mai ciki ta yi mafarkin gona, to wannan mafarkin nata yana nuna cewa za ta haihu kuma a sauƙaƙe ba tare da ta sha wahala sosai ba. Sannan kuma bayan haka wannan mafarkin yana nuna mata cewa abubuwan da take burin samu da waɗanda take kwaɗayin samu tana gab da samun su da izinin Allah. Amma idan mutum ya yi mafarkin yana tafiya tsakanin bishiyoyi ko kuma shuke-shuke, wato mutum namiji kenan, to wannan mutumin da ya yi mafarkin alama ce da take nuna cewa zai samu wata dukiya mai yawa a nan kusa. Sannan kuma bayan haka mafarkin yana nuna cewa zai samu wata dama ta yin tafiya a nan gaba kaɗan, wacce a tafiyar zai samu halak, dukiya ta halak mai yawa, sannan kuma burikansa za su cika. Amma idan mutum ya yi mafarkin cewa ya gan shi yana ba shukoki da bishiyoyi, shukoki ruwa ko kuma yana ba bishiyoyi ruwa, to wannan mutumin mafarkinsa yana nuna cewa Allah Subhanahu wa ta'ala zai masa baiwa da haihuwar 'ya'ya maza da 'ya'ya mata.
Amma idan mutum mara aure ya yi mafarkin ya gan shi yana ba bishiyoyi ruwa, to wannan mafarkin nasa yana nuna masa cewa a nan gaba kaɗan zai auri wata mace wacce take mutuniyar kirki mai kyan hali. Wannan shi ne ansar da za mu iya bayarwa game da tambayar da aka yi mana a tasharmu ta YouTube mai suna Gidan Tara. Ku ci gaba da yi mana subscribing tare da danna ƙararrawa domin samun bidiyon mu a kan lokaci. Mun gode, mu haɗu a darasi na gaba.